Ai suna da bambanci ai. Musulunci baya son tuhumar mutane da jefa wa mutane zargi, ba a yi. Tun da musulmi ne kawai sa kai sallah ka yi, amma ka dinga tsantsantin musulmi kana ta zarge-zarge kana ba a yin wannan. Da ka fara tuhutun ka shiga wani abu daban. Kar mutum ya shiga hanyar irin mutanen nan da ya je ya ɗawafi a Ka'aba da almajirinsa, suka gama zagawa suka yi sa'ayi, suka zo farfajiyar Ka'aba suka zauna. Malamin ya ce almajirin, duk wa'annan fa ma mai shiga aljanna. Ya ce sai wa? Ya ce sai ni da kai da kake bi na. Ya ce ni ma na rabu da kai. To shi ne abin da ake gudu a yi. Kar ka dinga zargin mutane, kana ta tsantsanin su, kana ta ɗora musu kusakurai. Kai wa kyawa kyakkyawan zato ka je ka bi shi sallah, ka haƙura. Sai in ta bayyana gare ka ne yana da wani lahani, to wannan sai ka ɗau mataki. Amma haka kora ka zo ka tara mutane sa shi a gaba ne musu sallah ka ce kai kana zargin sa, a'a, kar a yi wannan, ba a haka. Ba abu mai haɗari irin munana wa musulmi zato. Kai wa musulmi zato guda ɗaya, gara ka rushe ɗakin Ka'aba a sake gina ka rushe ai so 70 ya fi sauƙi akan munana wa musulmi zato. Ba shi da alheri ai. Wannan shi cuce mu a yanzu. In magana ce in ka faɗa, in ya saurare ta ba zai dubi fuskar da take da kyau ba, sai fassara maka magana ka da mara kyau, sai ce kaza kake nufi. Wataƙila ko a mafarki baka da wannan manufar, saboda shi akwai dafi a ransa, sai ɗora ka sai ce haka kake nufi. To bai kamata mu dinga zama haka ba. Ya kamata a kiyaye. Amma mota aka ce maka direba bai iya ba ko yana da farfadiya, bai kaga wannan ba za ka shiga ba. Wannan zahiri ne. Wannan shi yake kulawa. Dan da mu kula sosai. Allah ya taimake mu.